To, alhamdulillahi, na farko dai ina godiya ga Allah da kuma His Excellency Mr. President da ya bani dama na zo na ganshi in tattauna da shi game da abubuwan da muke yi game da harkokin cinikayyarmu. Na zo na gaya mishi cewar mana da kamfani guda biyu da za mu ƙara buɗe layi mai tan miliyan 3 kowanne a zuwa ƙarshen shekarar na, insha Allahu, na siminti. Saboda haka siminti ɗin nan, in Allah ya taimake mu mun wannan mun buɗe su, za mu sauko da farashin siminti tsakanin 3,000 da 3,500 kowane buhu. Wannan alkawari ne na yau shugaban kasa, kuma ya karɓi alkawarin, kuma in Allah da abin da za mu yi kenan. Wannan yana faruwa ne saboda misali yadda shugaban kasa yake ƙoƙari ya ma'amala da 'yan kasuwa, da irin kuma ƙoƙarin da yake zama cewa Najeriya sun samu price na abubuwa soko. Kuma alhamdulillah, in Allah da za mu yi ƙoƙari mai wannan. So ne mishi wannan alkawarin, kuma na roƙe shi ya zo ya buɗe mana kamfanin, kuma ya yarda zai buɗe mana. In Allah yarda, in aka buɗe, za mu sako da wannan farashi zuwa Disamba, ƙarshen shekara, insha Allah. Mun gode.